Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Wannan episode na mai suna Me ke faruwa a duniya kuma explained, inda muke wato decode wasu ababen da ke faruwa cikin duniya da kuma niyyar mu samu education out of wannan development da duk inda kake saurara. Again, ina fata kuna cikin koshin lafiya. Kamar yadda wasu kuke kallo kan screen ku, za ku gan ga hotunan wasu mutane guda biyu. Ta hagu ga shugaban ƙasar America Donald Trump, sannan kuma ta dama ga shugaban, kuma ce supreme leader na Iran, shugaban kasan kenan, ba politically ba, over in ka je koyi na kowane lungu duka shine leader su, shine Imam Ali Khamenei. Wato wayanga guda biyun ga sun bari Middle East ya yi zafi. Donald Trump ya ce washi Ali Khamenei da mutanen Iran su yi maza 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 su zo su yi wato wani deal, dealin da za su daga hannu su ce sun wanke, sun bari batun nuclear program nan. Wai za su daga hannu su yi wani alkawali. Ya ce ya ba su a ranar Juma'a da za a yi alkawali tsakanin su, sun yi wani alkawali, za su gamu, representatives na America da na kuma Iran za su gamu daga Turkey, Istanbul. To duniya na kallo. In ji Donald Trump ya ce wai wannan yarjejeniya bai haifar da mafita ba, wuta duniya sun san irin niyan da kuma matakin da zai doka, a jira a yi kallo. To mutane kuma na ba shi haƙuri kaman kari ya je da wani yaki Middle East, ba a so wannan abin nan. Shi kuma ya ce wai idon shi ya ja, either Iran ta yadda da wani deal ko ya kai mata hari. To yau wato mutane da dama, musamman waɗanda suke Middle East, sun samu wani fargaba, babban fargaba ne. Abin da ya faru yau shine akwai wani babban jirgin yaki na America, USS wato Abraham Lincoln. Wannan jirgin yaki na America tana da faɗi, kuma jiragen yaki na sama suna land wakanta. Yana nan ne kamar base ne, jirgin yaki ne na America kamar na ruwa. To wannan kuma base ana kiran shi a turance mun ce floating base kenan, base ne da yake tana yawo ne kan teku. To in kun tuna, wani watan bayan da ya wuce, America ta ce yana anya ya wannan jirgin yana zuwa ƙofar Iran. To shekaran jiya ta kai ƙofar nan, sannan kuma sojoji an build up wurin nan. Wato ababen da aka build up wurin musamman shine abin da yake inda ta decide za ta kai ma Iran hari, alama ya nuna za ta yi wasan iska ne, wato air strikes ne za ta ba Iran mai zafi based on wannan asset da ta kawo wurin nan. To Iran kuma ta ce ta shirya a yarjejeniya, amma ta kuma shirya in yaki ya tashi ne a yi, in yaki ya tashi a yi. To farko Iran ta ce ba za ta yi wani tattaunawa game da nuclear program ta ba, amma yanzu ta yadda, ta ce eh, a zuwa yi wannan tattaunawa daga wato Istanbul a Turkey, amma ta ce wai kar a yi mata wani barazana, a zo a yi shi bisa kan adalci, ya so a yi mata adalci, a yi ma kowa adalci, in haka ya kana samu mafita. Amma tana kan bakanta wannan nuclear program, in ji Iran, wo ba tana yi domin ta samu nuclear weapon ba ne, balantana a yi mata wannan zargi. Wai wannan zargi ana yi ne domin a fitine ta, amma an sani sarai kamar ba niyyanta ne ta develop nuclear wato weapon ba. To shin Donald ya yadda ko dai a ba zai yadda ba? Ya yadda ko ba zai yadda ba? Kuma kai da kake saurara shirin on Qibla FM, in ka zo ka saurara ka ci amfani, to Allah ya baka iko ka ci amfani. In ka zo kuma ka disturb mutane masu sauraro, za a sallame ka. Shine simple put, simple put kenan. Shi Donald ya ce wai yanzu sojojin da ya kai Middle East, ya ce su dakanta tukuna, kar su je da wani hari, shi ya ga musu su kai harin nan. To yanzu ranar Juma'a da za su gamu, pressure na kan Iran. Abin da yasa pressure ya yawa kuma fargabe kama mutane shine wannan US Wato USS Abraham Lincoln da jirgin ruwan yaki na America. Yau Iran ta sako wani drone, jirgin sama ne ta sako wannan jirgin sama wanda yake drone dai, ba wanda ke da wani pilot ba. Ta sako yana na cikin iska, yana fitowa territory Iran, yana approach wannan Abraham Lincoln, wannan USS Abraham Lincoln. To sojojin America kuma an ba su order kamar duk abin da yake ya fito cikin iska yana zuwa ya approach wannan jirgin saman nan, su harbe wannan abin nan, su fire missiles nan. Shi sa Iran da alama ta yi ne ta test, ta duba reaction. To gaskiya da ta sake wannan drone yana zuwa, shi America ta harbi, boom, gashi nan kwance. To wannan lokacin nan she ake jira Iran me za ta yi, ta kuma ta rama koya. To Iran ba ta rama ba, amma akwai wasu ƙananan wato jiragen ruwanta wurin nan da aka ce wai suna show, suna behave threatening way, kamar suna son su wani rigima, amma ba ramuwa, ba su sake wuta towards wannan USS Abraham Lincoln ba, ba su sake wuta kuma towards wannan troops in America ba. To shi yasa yanzu abin inda yake sai kenan. Amma mu doke shi inda kamar da America ta harbi jirgin sama na Iran nan, Iran ta rama ne, da kai sai wuta ya kunnu kenan, za a yi yaki ne ko za a yi fada mai zafi daga Middle East nan, amma ba ta jefa ba. To jefa wanda Iran ba ta jefa ba, wasu sun ce alama ne kamar Iran ba ta son fadan nan, shi yasa ne ta kiyaye ta ba ta yi wannan ba, wuce sa ne. To abin da ke da interesting nan, da Iran kuma da ta rama, in ta rama ta ce kaman international airspace ne misali, ta ce sai sa saboda shi ne ta me ta rama, amma ba ta rama ba. Shi sa wasu sun yi ma Iran tabe kaman ta show restraint wurin nan, ba ta rama ba. Inda ta rama ne, da kila a bi kan wannan as a pretext a yi mata wani abin da yake za a buya ce ga dalilin abin da sa ka yi, amma meanwhile na wanga kaza ne. To ranar Juma daga Turkey, shin za a samu yarjejeniya na nuclear program nan kai saye ko dai ba za a samu ba? In ba samu ba, shi Donald Trump ya kai hari ko ba zai kai ba? Abin da nan Cable FM za mu gaya muku shine da alama ba za a samu wannan yarjejeniya ba ranar Juma'a, ba za a samu ba. Domin abin da sa ni Fuad Umar na ce ba za a samu ba shine wannan yarjejeniyan nan da ake bukatan, saboda wannan shanin nuclear program da aka accuse Iran, shine dalilin abin da ya aka sa mata sanctions ba adadi, sanctions da dama wanda yake ta disturbing ta economically, kuma ta bari garin ya yi zafi, economy ya collapse, currency ya fall. Ababen da take jin jiki duka mafi yawancinsu wannan sanctions nan ne. Shi yasa ranar Juma'a daga Istanbul, Turkey, abin da nake ga za yi shine Iran za ta ce kaman ba za ta yadda a ce ta yi yarjejeniya ta yadda ta daga hannu ba ta wannan ababen da ake son ta ce ba ta yi ba. Za ta bukace a soma magana game da sanctions nan, me za yi da wayannan? Domin in wayannan ba ba ta wannan reliefs ba, ita ba za ta yadda da wani abu ba. Kuma tana da wato right ta yi wannan lissafi, domin shi ne da ta yi wani yarjejeniya ba ita an ba ta wannan relief na sanction ba, shi kenan wannan na yana da binding, yana binding. In aka zo daga baya kan shi za a biya ce ta me ta wato saba alkawali. To shi ne za a bi wurin kuma sa pretext a kai mata hari. Shi yasa Iran ba za ta yarda ranar Juma'a ga ta ce shi kenan batun nuclear program sun duka sun daga hannu sun yarda ba, shi dai an ba ta wani reliefs mai ma'ana na wato wurin shanin sanction, domin economy ta ya mai economy na ya improve, ya tashi sai kuma, domin ya faɗi. Banda wannan kuma ya kamata ta duba in dai abin ya kawo mata kuma baya wurin kare kanta ko ba zai kawo ba. Domin banda shi shanin nuclear programs nan, akwai wasu missiles daban-daban da ake so Iran ta ce ta yarda ba za ta pursue wannan missiles ba, in tana da shi kuma ne za ta bata su.
Wannan wurin kuma zai mata difficult. Abin da yasa zai mata wuya ne, Iran tana gan kamar ita abokiyar fadanta cikin wannan Middle East ita ne Israel. To Iran za ta tambaya ita Israel nan natan nan ya kai da nata, shi ita kuma za ta yi wulgi da shi ne ko dai a wani yarjejeniya za a yi kan wannan ɓangaren can nan? In dai ba ba da wannan assurance ko an ce kaman Israel kuma za ta ba ta nata ba, to Iran wannan sauran missiles nan banda nuclear programs ba za ta yarda shiga wannan gona ba. Domin ta yarda ka shiga wannan gona, kamar an ce ta yarda, wato ta mika abin da za ta doki ta kare kanta in Israel ta kama ta hari. An ce ta mika wannan abin kenan. In ta mika wannan kuma, tana mikawa bai ka wani da wa sati ɗaya za wayi gari an kai mata hari, an cire su kan mulki. Shi yasa wannan zai yi difficult. Ita ta consider kamar in dai saboda wannan ne, gara a yaƙin nan, gara a yaƙin nan, domin in an za a karɓi abin da ita ba za ta kare kanta against Israel ba, Iran ba za ta yarda ba, ba za ta yarda ba. Domin ita wannan nuclear wato weapon ana cewa kamar Larabawan duka suna tsoro, suna fargabana na tare da su. Amma ita Iran kuma tana gan kamar wato Israel ne ke tsoro. Shi yasa in aka je aka kara mata gwiwa, kamar an ce abin da ake so a yi na Israel ta zo ta yi, an ce ta zo ta yi ke. Shi yasa discussion, negotiation da za su yi ranar Juma'a da mutane duniya aka sa rai ana duba shin ya haifar da wani alhairi ko an samu wani deal. Gaskiya ban gan kama abin ya kawo wani deal ba. She dai mu ce kaman maybe bangarori guda biyun duka su ce dai sun samu wani positives, shi yasa an sake zama, bi ma'ana an sa wani rana daban, kila maybe Qatar ne ko ina ne, su je su gamu kuma sannan su duba yanda za su yi. Amma right off the bat da ya yi wuya su samu wannan deal nan Friday. Shi na abin da ke ciki. Akwai wata ban Allah da ta yi magana yanzu nan. Roll it. Murji. Okay, sunan nan. To ita bauya Allah ga Kano, Nigeria. Okay, Hajiya daga Kano, Nigeria, Murji, whatever. To Hajiya tana tambayin shin inda Iran ba ta yi yarjejeniya ba, me kuma za ta yi da zai kawo har shi Donald Trump ya kai ma Iran hari? Ina zai samu wani lungu da zai shiga? Eh, mu doke shi kaman Iran, mu doke shi kaman, okay, very good question ne. Abin da zan fada game da wannan shine mu doke shi Iran ta yarda a sake zama, to shi Donald ya yarda a sake zaman nan. Amma akwai wasu ababen da yake ya yi sa dun da alkawari an sake zaman ya kai ma Iran hari. Shine me? Shine na farko, Iran ta jefa wani abu, wani missile kan wato sojojin America ko wani base in America, ko a ta tashi ta jefa ma allies na America. Wannan lokacin nan ba jira cewa na wani yarjejeniya shi yasa America ba za ta tanka ba. Wannan lokacin nan America ta strike, shi da automatically ta strike, ta strike, domin tana da alkawali tsakanin ita da allies ta, tana da alkawalin kare kanta da sojojinta. Shi yasa wani abu haka nan unforeseen ya faru, automatically ta kai hari. Banda wannan kuma, Iran ta jefa wani abu ya bata kaman jiragen yaƙin America, ko bai kashe wani ba, wannan kuma America ta strike. Wannan nan kowane shugaban America shi ya ba da order kama strike, domin ka taba ko da ginin garin ne, kaman ka taba kasan ne, ba shi wani ya rashi ran shi ba. Yanda za ta respond kenan. Sa'an nan kuma wannan jiragen ruwa na yaƙin America da ke zube bakin ƙofar Iran, duka cikinsu in Iran ta taba ɗaya ko ta jefo wani abu ma ya kama ya miss wannan jirgin ruwan nan, to Donald ya ce a strike, ya ce a strike, domin wannan kuma ya samu hanyar da zai labe ce kaman sauran wani 2-3 feet da an taba jirgin ruwan nan, ya strike wani abu haka nan. In abin iya taba, in ya land kan target da, to wannan striking nan martani ya yi sauri sauri, swift, ya yi swift. Iran kuma ta san da wannan, ta sa haka nan. Shi yasa wato situation da ake ciki ya yi very tight. Kuma mu doke shi kaman Iran ta jefa wani fada ya tashi tsakani ta da Israel.
To wannan kuma ya kawo America ta ce ta ne a shiga cikin a shiga ta shiga ta taimaka ma Israel. Wannan wurin kuma ta shigo cikin yaƙin nan kenan, ta shigo cikin yaƙin nan kenan. Shi yasa wanga ababen duka ya so su bari abin ya kai ga inda America za ta wato kai ma Iran hari. Banda wannan, ta wurin yaƙin nan kuma akwai wani abu kuma da Iran za ta yi cikin gidanta da zai sa Trump da kuma Western allies shi su kai mata hari kuma kai tsaye. Shine me? Kamar misali, Iran ta fito ta faɗi fili kaman saboda kaza kaza da ke faruwan ta doki niyya za ta hada, za ta shirya nuclear weapon. Wannan nan automatically an gaggawa kai hari nan kafin ta achieve wannan. Ta fito ta faɗi wannan abin nan, ko shugaban kasa ne ko mataimakin shi ne, su faɗi wani abu kamar sun doki ni yanzu za su build wato nuclear weapons. Wannan hari na an kai musu swift response ne, wani abu aka yi faru. Ko a su tashi su ce kamar sun shirya uranium nan da ababen da ake ni da shirya wato shi nuclear weapon nan, sun samu enough quantity, wato ya kai inda za ya hada wannan nuclear weapon. Wannan kuma aka samu wannan intelligence na kama haka nan ne, to an kai mata hari inda intelligence ya nuna haka nan. Domin wannan lokaci abin da shi Donald da mutane allies za su ce, sun ce sun samu abin da yake za su hada, sun kusa, in ba su kai hari ba, in suka shirya to shi kenan gari ya waye. To wannan kuma ya sa su kai wannan hari nan da me? Da gaggawa. In ba su fada, Iran ba ta fada da bakinta ba kamar tana da niyyar ta shirya wannan nuclear weapons ba, sannan kuma ba ta fada kuma kamar ta shirya enough materials da ya kusa ya hada wannan nuclear weapon nan ba. In ba ta fada ba, ga wani abu kuma da za ta yi da zai ba da alarm kamar ta kai wannan level ne. Shine mai Iran ta wayi gari ta ce don waɗanda yake sun fito America ko sun fito UN ko sun fito ƙasashen da yake su suna inspection ne, ta ce ta kori dukkansu cikin Iran su bar mata kasa. Misali, ta ce musu within 24 hours dukkansu su bar mata kasa. To wannan lokacin kuma an doki wannan kuma as alama ne karara kamar ta doki wannan steps nan. Domin in ka ce baka so a yi inspection, a ta leke-leke inda kake wannan researching nuclear programs ka, da ka ce ba ka so wani shiga wurin nan, a fahimtar duniya shine me? Kana ɓoye wani ka shirya wannan nuclear weapons. Wannan kuma ya sa a kai mata hari da sauri in ta ki wannan inspection da. Wannan wato tsari ne na United Nations da yake da an zo an yi magana wani ko ƙasar Iran ta ce ba ta yarda in inspection, ta kori inspectors da ke cikin Iran ne nan duka. To yanzu ya kamata duniya ta act, in ba haka ba za wayi gari ta samu nuclear weapon nan. Wannan kuma ya sa immediately Western world su strike Iran da sauri-sauri Iran ta yi wannan. Amma in dai wannan ababen duka Iran ta kiyaye ba ta yi ba, to wannan ya sa abin ya yi wato sanyi kadan. Banda wannan matakai da na yi magana kuma, ga wasu ababa kuma da Iran za ta yi da zai sa shi kuma a kai mata hari. Ina kawo shi ne step by step. Wannan ya zo wurin kasuwanci. Iran ta tashi yanzu nan ta ce kaman Strait of Hormuz nan, wannan ruwa, wani kofan da shekaran jiya ko satin da ya wuce Cable FM muka nuna muku ana bi, mai na bi wurin na sosai, kusan 25 to 30% mai duniya wurin wannan ƙofa suke bi sannan su shiga wato kasuwan wato duniya. Iran ta tashi ta ce kaman ta kulle wannan wurin nan, to wannan kuma interest in America kuma ya samu matsala. America ta kai mata hari kai tsaye, ta yi fada kan wannan, domin ƙasashen Saudiya, ƙasashen Qatar, ƙasashen UAE, dukkansu suna da interest wannan ruwan nan. In Iran ta tashi ta ce kaman ta doki decision za ta kulle wannan wurin nan, definitely an kai mata hari. Banda wannan kuma, Iran ta tashi ta fara kwace-kwace jiragen ruwa, oil tankers, waɗanda suke bin da wurin mai da wannan unguwan nan suna shigo shi kasuwan duniya. Iran ta wayi gari ta ce ta fara capture su, to wannan kuma ya trigger a kai mata hari, ya trigger a kai mata hari.
Domin mai duniya ya slow kenan, traffic ya slow. Wannan duniya kuma ba wasa da sha'anin mai, ba wasa da wannan, babu. Da zu kamar da na fada kuma ta jefa ma wato allies in America, including wato Israel, wannan kuma America ta tanka mata. Yasa wa'anga situation ga da ke abin da ke faruwa, pointin da na highlighting ga duka shine cikin su ɗaya zai sa a samu matsala fara yaƙin nan. Cikin su ɗaya zai sa a samu matsala a wayi gari an fara yaki. Amma inda dukkansu bai play out ba, suka yi haƙuri, dan shi kenan. In suka yi haƙuri, dan shi kenan, sun samu wato yarjejeniyar da zai sa abin ya yi kyau, ya yi productive. Amma in dai suka ci gaba suka yi ma juna adalci, fine. Amma in dai wanga baban da na lissafa in aka violating su, shikenan, cikinsu ɗaya automatically ya kawo yaki. Cikinsu ɗaya ya kawo yaki. Yanzu duniya an sa ido ana kallo me zai faru daga Middle East nan. Alkhairi muke son ya faru, muna roƙon Allah ya sa a samu zaman lafiya wannan wurin nan da kuma ƙasashe duniya gaba dai. Until the next presentation, suna na Fuad Umar, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.